Kallonmu da sauraronmu, ga mu a wata kasuwa a cikin birnin Makkatul Mukarrama wacce ake kira da kasuwar Allagi. Yawancinta akwai mutanenmu 'yan Najeriya da suke sana'o'insu, suna neman halal yadda za su rufa kansu asiri. To su ma dai ba mu basu a baya ba, mun zo domin mu ga yadda suke mu'amalolin nan, mu ɗauka mu kuma kawo muku ku da kuke gida Najeriya, ku ga yadda suke neman halaliyarsu don su rufa kansu asiri, ku san irin rayuwar da suke a wannan ƙasa. Kamar yadda kowane ɗan adam yake sana'a, su ma mazauna wannan ƙasa suna yin sana'arsu. Kasuwar Allagi kasuwa ce da ake samun abubuwa daban-daban irin namu na gida, kamar su kuɓewa ga ta can, da barkono, magi, manja da doya ga ta. Alhamdulillah, duk abin da kake nema na Najeriya za ka same shi a wannan kasuwa. Su suna sana'arsu, ana kawo musu kaya daga Najeriya. Mutane suna tuna gida ta hanyar su sai doya su dafa, ko su sai kuɓewa su yi miya, ko su sai kuka su yi miya da ita. Duk irin waɗannan kayan abinci yana tuna musu gida ne. To don haka muka zo domin mu kewaye wannan kasuwa, mu ga yadda ake gudanar da ma'amaloli a cikinta. Kuma a shirinmu na Mu Kewaya Duniya mu ɗauko muku, mu kawo muku don ku ga yadda ake a nan birnin Makkatul Mukarrama.
Kasuwar Allagi ta samu ci gaba ne a sanadiyyar tashin wata kasuwa da ake kira Dogon Gida. Yawanci 'yan kasuwar da ke waccan kasuwa sun dawo cikin kasuwar Allagi domin aiwatar da kasuwancinsu. Wannan kasuwa ta shahara wajen sayar da kayayyaki irin na Hausawa 'yan Najeriya kamar su kuɓewa, kuka, ganda, doya, barkono, citta, masoro, kanumfari, agushi, manja. Har ila yau akwai kayan ganye kamar su salad da kuma alayyahu.
Suna na Isa Idris Isa. Na zauna a nan Saudiya kuma na zuwa gida ina dawowa. Eh to, cinikayya dai mu a nan muna yin ta ne. Kaga yanzu wannan doya da na sa a gaba, kaga wannan fan 3, fan 3 uku nake sayarwa. Wannan kuma fan hurhudu.
Sunana Dogo mai kayan miya Shara Mansur. Duk wanda yake maka dai kace Dogo mai kayan miya, ni kadai ne. Akwai farin magi, akwai manja, akwai garin kwaki, akwai barkono, akwai kanwa, akwai kuɓaiwa, akwai malafiya, akwai wake, akwai gyada, akwai yar miya. Ana auno mana ne daga gida, mu kuma nan mu fitar da shi. Amma barkono, magi haka duk Larabawa suna amfani da shi, ba iya mu kadai ba ne.
Yawwa, sunana Muhammadu Bello. Nike magana mutumin Najeriya ne, Katsina. Muka zauna a ƙasar Saudiya mai tsarki, muke sai da wannan kayan miya. Bisa akan cewar Saudiya muna zaune ne akan cewar muna neman namu na kanmu, bisa akan cewar ruhin asiri, bisa akan wannan sana'a da muke. Wannan sana'a, abinda zan ce alhamdulillah, sai godiya ga Ubangiji, muna samun ruhin asiri bisa akan ɓangaren wannan sana'a. Ba mu da wata matsala, ba mu da wata damuwa. Bisa akan Saudiya zama ne mun zo muna zanne bisa akan garin nan nasu suna mana adalci, muna samun abin da za mu ci mu sha, mu sutura, mu koma a gida wajen iyalanmu, muna taimaka ma iyalanmu da tsofaffinmu da saura magabatanmu gaba ɗaya dai, sai addu'a da muke fata tsakaninmu da su. Rayuwarmu ta Najeriya alhamdulillah tana da daɗi. Allah ne dai ya kawo mu da zama a wannan wuri, domin nan a can ma muna jin daɗi a cikin magabatanmu, ko ba haka ba? Allah ne ya kawo mu a wannan ƙasa mai tsarki, muna ibada, muna ƙoƙari, kuma muna nema, muna taimaka ma iyalanmu, muna ba su, muna ci, muna sha. Alhamdulillah, ya godiya ga Ubangiji.
Sunana Salisu Sa'id, local government ɗina Ɗanbatta, state ɗina Kano, ƙauyenmu Mai Ganji, Mai Ganjin Ɗanbatta. Kuma na zo garin nan ni ina da shekara 17 yau, amma ina zuwa ina dawo. Allah ya abinci na anan yake, kuma ga sana'ata, ga kayan ciki, ga naman rago, ga kafafun rago, ga kafafun shanu, ga kawunan rago. Kuma alhamdulillahi muna ganin ci gaba, muna ganin promotion. Don haka ba abin da za mu ce da Ubangiji sai dai godiya. Ka san duk inda Allah ya abincinka a can yake ya ka zo, ko ba haka ba? Wannan harka a gida ma muna taɓa ta, amma da Allah ya anan abincin mu yake, gashi mun zo muna ci. Gashi dai muna nan, masha Allah, Allah ya yi mana buɗi na alkhairi, mu ci da 'yan uwa da abokan arzika, mu taimaka wanda ya kamata. Ba abin da za mu ce da Ubangiji sai dai godiya, alhamdulillah. A garin nan akwai masu sana'a, akwai wanda Allah ya yi aikin ƙarfi suke, kaga neman halal ɗin suke, masu wankin mota da yauransu, duk neman halal ɗinsu suke, ko ba haka ba? Mu kuma Allah ya ga abincinmu. Saboda haka mutane ya kamata su fahimta, Duk mutumin da inda Allah ya yi zai ci abincin shi a can, sai ya je ya ci, ko ba haka ba? Saboda haka masu yin fahimta, mummunar fahimta, ya kamata su janye da mummunar fahimtar su ga yanda tsari yake, tunda mu a nan garin muke tun before, ga mu nan kuma har yanzu muna nan muna cin abinci. Dan gaskiya kaga da nama ma kaɗai nake saida, amma ya kasance yanzu ga naman rago, ga na shanu, ga kayan ciki, ga kafafun rago, ga kafafun shanu, ga fatar shanun, ita ce ganda ake kiranta. To kaga ai alhamdulillah an samu ci gaba. Kuma da a baro nake ɗorawa, amma aka samu canjin yanayi, ga teburi ma gare ni cash guri na daban. Ka kuwa an samu ci gaba, ya dai wa Allah godiya. Ka san duk abin da kake addu'a, Allah zai taimake ka akan shi. Addu'a Allah ya taimake mu, baladiyan nan sun san gurin nan kasuwa ce ta illegal, ba wani shaida gare ka ba ta shaida kana kasuwanci, tunda ba shago gare ka ba. Amma kaga kiya ta Ubangiji, za su shigo amma ba za su ce mana ƙala ba, saboda Allah ya abincin mu anan yake.
Ni dai sunana Muhammadu Sagir Ma'azu, kuma ni ɗan jihar Kano ne. Ina zauna a Goron Dutse bayan masallacin Isiyaka Rabiu. To amma kuma yanayi na rayuwa, ga shehu Allah ya mun canji, na dawo wata ƙasa, ina zaune ina neman abin da zan rufa kai na asiri da 'yan uwana. To kamar yadda ka zo wannan guri ka gani wannan kasuwa tamu mai albarka, alhamdulillah muna ci, muna sha, muna taimaka 'yan uwanmu da iyayenmu da abokan arziki baki ɗaya. Kamar yadda ka ga wannan kaza ce, muna sai da ita kamar misalin 5 riyal, kamar kimanin kuɗin mu na Najeriya ₦500 kenan. Wannan kifi ne, kamar yadda kowa ya san shi ɗan Najeriya, muna sai da shi kamar kimanin kuɗin mu na Najeriya ₦1000. Wannan ma kaza ce, ita ma 5 riyal muke sai da ita, kimanin kuɗin mu na Najeriya ₦500. Wannan muna sai da ita 3 riyal, ita ma kaza ce, kimanin kuɗin mu na Najeriya ₦300. Wannan muna sai da shi riyalai, kimanin kuɗin mu na Najeriya ₦200. Sai wannan shi ma muna sai da shi riyalai, kimanin kuɗin mu na Najeriya ₦200. So gaskiya alhamdulillah mun yi wa Allah godiya. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara buɗa 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya. Ina so in ba da shawara game da 'yan uwana 'yan Najeriya, don Allah da Annabi su taimaka mana da du'a'i kamar yadda mu ma muke musu du'a'i. Dukkan musulmi ma baki ɗaya muna sa shi a du'a'i, mu mazauna garin nan. To su taimaka da wannan shugaban namu du'a'i domin ƙasar mu ta dawo ta samu zaman lafiya. Ubangiji Allah ya taimaka mai, Allah ya shige mai gaba, abin da ya kasa Allah ya iya mai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni sunana Ibrahim, dan asalin jihar Kano ne. A cikin ikon Allah, Allah ya kawo wannan ƙasa mai tsarki. Nake harka ta neman abinci, abin da zan rufa kaina asiri. Hakika duk wani ɗan adam da zai fita da wata ƙasar, hankalinsa yana cikin ƙasarsu. Ba mu da burin da ya fi a ce ƙasar mu ta gyaru, ta koma normal kamar yadda kowace ƙasa take ta duniya. Saboda haka ina so 'yan Najeriya da mu yi amfani da wannan damar mu dinga yin addu'a kamar yadda mu ma nan muke yin addu'a. Mu daina yawan ƙorafe-ƙorafe akan abubuwan da suke damun mu. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, ya ba mu zaman lafiya, ya dawo mana da tattalin arzikin mu. Sannan kuma shugabanni su ma, dan Allah dan Annabi, da su yi aiki tsakaninsu da Allah, su duba da abin da irin talaka cikin ƙasar Najeriya suke ciki. Gwamnati ta kula sosai, tun daga kan kamsiloli, ciyamomi, 'yan majalisu, gwamnoni, har zuwa kan shugaban ƙasa. Duk da dai suna iya bakin ƙoƙarin su, amma haƙiƙa su ƙara akan yadda suke yi domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Mu ma mu dinga alfahari da ƙasar mu, ba ƙasar wasu ba. Mu zauna a ƙasar mu, wasu suna zuwa suna cin arzikin ƙasar mu, ba mu mu dinga zuwa muna neman wani abu a wata ƙasar ba. Assalamu alaikum.
Kasuwar Allagi tana da kasuwanci kala-kala, har ta kai ana kasuwancin kayan lantarki waɗanda aka daina amfani da su, kamar su firji, dutsen guga da sauran kayan lantarki da jama'a ke amfani da su.
Sunana Muhammad Mamman Bara'u. Yawwa, amma ni ɗan ƙasar Nijar ne. Yau da farko mun zo ƙasar Saudiya a umara. Da muka zo mun yi umara, kuma Allah ya zama mu a nan. Muka zamna a nan, muka zo da farko mun ka je Madina, mun yi ziyara, mun ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da farko duk wata, duk ko wata biyu uku muna zuwa Madina mu je mu yi ziyara mu dawo.
Kuma kowa da yake zauwa nan Makka saboda Kaba da kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zuwa. Yanzu muna nan a zamana, mu je mu yo aiki a ƙasashe a cikin garin Laraba, in mun samo 'yan canjin mu, mu sa a jika, mu dawo nan mu zo mu yi 'yan kasuwancin mu. Ka gansu, muna sai da plate da tausila, wannan silik wanda ake jan wuta da shi, da dafur gashi na girki, dafur na ɗora tukunya, wannan dinamo, dinamo na jan ruwa gashi, duk muna saida bisa rahusa da cikin ragi muke sassaidawa. Hal wannan ma ga ta nan gurin ita ma, duk wannan ma muna sassaidawa, muna samun ɗan bukatunmu mu sa a jika, mu je mu biya bukatunmu. Muna Allah godiya kuma da mu da jama'a gaba ɗaya, kowa Allah wa albarka, Allah saka da alheri, Allah ji kan magabatanmu, Allah saka da alheri.
Goro na ɗaya daga cikin abubuwan sayarwa mai cike da ruɗani a garin Makka. Jama'a da dama na tunanin cewa yana da dokokin da suka shafi haramcin siyar da shi a garin Makka. Sai dai ba haka abin yake ba, domin mun samu bayani mai gamsarwa daga bakin Malam Imamu Mai Goro, wanda ya kasance cikin wannan sana'a shekaru da dama da suka wuce.
Eh, cikakken sunana, duk wani mai goro a Maka in ka ce masa Imamu Mai Goro, maza da mata ba wanda bai sani ba, ni kaɗai ne. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Wannan dai mun samu kamar shekara 25 a nan ƙasar Saudiya muna sayar da wannan goro. Da shi muke ci, muke sha, muke biyan haya a nan garin. Yawwa, tarihin goro a nan ƙasar Saudi Arabia, akwai Yamanai suna cin wani abu, ice ne gat, amma kuma tsadarsa ta fita goro nan, kuma doka ne shigo da shi. Shi yasa yanzu ba sa shigowa da shi sai goro. Shi ne suke sayansa a kayan wannan icen suna ci. Shi ne kuma dafta ya ce musu iya maganin sukar da hawan jini, duk yana magani idan sun ci, kuma yana ƙara musu lafiya. Shi yasa za ka ga Balarabe ɗaya he sai goron fan 5, fan 10, sun mai da shi tun da ba wannan gat ɗin shi wannan goro shi ne suke sayansa. Amma ba shi da wani matsala idan ka kawo shi. Su suke saya, ma'aikatan su suke ci. Wanda suka fi kowanne cin goro yan wannan ƙasa, Yamanai, Yamal. Daga Yamal he Larabawan Saudiya, sai 'yan Habash, Habashawa, sai 'yan Najeriyar mu. Kai, duk wani jinsi ma ba wanda baya cin goro yanzu a Maka. Shi wato lamarin abin da ya sa kaga ake abunan kowa ɗauko goro ne ya ɗan taho da shi, kamar mai ƙaramin ƙarfi idan ya ɗauko ƙwarya biyu, uku, huɗu, biyar, in ya zo ya sayar, zai ɗan rinka samun abin da zai rinka ci iya sha ba tare da taɓa wani kuɗinsa ba. Iya sa kaga mutanenmu suna rubugi tunda iya daraja a nan, duk abin da za ka ɗauko ba kamar goron nan ba. Tunda Larabawa nan sun fi komai ci. Za ka sai da shi da wuri, ba wani abu ba. Ba doka ba ne, ba komai ba. Tunda duk ƙasar duniya ba wanda ba sa kawo goron nan. Bana ma ba inda ba su kawo ba sai Najeriya. Duk Afirka ba ƙasar da ba ta kawowa goro. Ba shi da wani doka. Ƙasashen Afirka, kai, a gun mutum ɗaya na sai ƙwarya ta kai 300 da ya kawo da haji. Kuma ba a ƙwace masa. Bayan nan mutumin Mali ne na siya ya kai ƙwarya 300. 'Yan Ghana, Mali, Burkina Faso, Abidjan, duk Afirka da ka sani wani zai kawo ƙwarya 500, 300 da haji, ba wanda ake ya dai a ƙwace in ka haɗu da tsautsayi. Amma ba a ce wai doka ba ce wai ko wani abu nan. Ba shi da komai. Wannan goro ka gan mu akan titi, ma'aikata ne suke siya suke ci. Duk wanda kaga askarawa ne suke siya su ci. Ba shi da wani matsala ko kaɗan. Gaskiya abin da zan faɗa musu wa ma'aikatanmu na Najeriya, su ɗan sauwaƙe wa talakawa masu tahowa da goron nan da haji da azumi, dan ba doka ba ce ta Saudiya. Duk wanda ya ce doka ce, ƙarya yake yi. Tunda idan da doka ce, ba za ka ga muna sayarwa akan titi ba. Da doka ce kuma ma'aikatansu ba za su zo su saya su rinka ci ba. Ba shi da wani illar komai. Wannan kawai an hana mutanenmu ne kar su zo da wannan kaya dan su ɗan samu wani abu.
Shine kawai, amma ba shi da wani doka. Duk ƙasar duniya ta Afirka ba wanda ba sa kawowa goron nan.
Wato ko a ina kake a cikin duniya, idan ba za ka kula ba da kanka ko ka bi dokokin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nazalar, Allah ya saukar da Alkur'ani, ya aiko mana Annabi alaihi salatu wassalam, saboda mu bi umarninsa, ba ma wai gwamnatin Saudiya ba ko kuma wata gwamnati tamu ta Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ba mu, ta mana gargaɗi, saboda gwamnatin Najeriya yanzu abin da ta nuna mana a nan ƙasar ta ko take yi mana, saboda ga consular mu bayan ambassador, ga consular, kuma muna da wata yarjejeniya da muka kafa su wasu jaliya. Jaliya nan tamu ta Najeriya, wato wallahi suna mana abin da ya kamata, kuma suna aiki a dai Makka, Jidda, Riyadh, Madina. Ba sa wa guje ma ɗan Najeriya ta ko'ina. Duk wata matsala da za ta samu ɗan Najeriya, in dai zai zo shi jaliya ko consular ko ambassador, to za a warware mai wannan matsala. Ɗan Najeriya kenan. Wato ba ma ɗan Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya ma mu yanzu mun ɗauki nauyin 'yan Afirka gaba ɗayansu. Mu jaliyar Najeriya kenan, mu ne shugabannin jaliyoyin da take a nan Saudi Arabia. Ni ɗaya ne daga cikin mataimakan 'yan jaliyar Najeriya kenan. To saboda haka jama'a, mu daina fushi da Saudi Arabia. Muna akwai abubuwa da suke damu mu da yawa. To amma fa me yake kawo haka? Rashin bin dokokinsu. Wato abin da ake nufi da jaliya ɗin nan, wata ƙungiya ce a nan muka shirya ta, daga ambassador zuwa consular. Consular sai tara mu, mutane daga Jidda, mutane daga Makka, mutane daga Taif, mutane daga Riyadh. Aka zaunar da mu, muka zauna da su waɗannan ma'aikatan namu. Aka ce a yi yarjejeniya, a zaɓi waɗanda za su gudanar da shu'unin abin da ya dace da 'yan Najeriya. Wato duk ɗan Najeriya da yake zaune a nan ƙasar shine jaliya. Wannan abin da ake nufi da jaliya kenan da Hausa da Larabci, wato da Hausa 'yan Najeriya su ne jaliya. To duk wata matsala da za su samu ɗan Najeriya a nan, idan bai warware ta ba, ko da za ta zamanto ta kasance wannan matsalar ta cancanni yanayin cewa wajen gwamnati, to idan ya koma majaliya za ta iya warware mai ba tare da shi ya je gun gwamnati, ko da bai da takardar nan karaman nan wacce yake sunanta igama. Zama da muke nan, wa'annan wanda ba su sani ba, ba su san irin zaman da muke ba, ko kuma zai yiwu baƙin cikinsa da yake zuciyarsa, kai ka zaune a nan ƙasar, shi kuma ya zo ya same ka a nan. Wato mu ajiya ce ta Allah ya a nan. Ai duk ɗan da kaga ya zauna a Makka, ko mutumin da kaga ya zauna a Makka har ya kafu, wallahi ba ra'ayinsa ba ne, ba shi ya zaunar da kanshi ba, bai isa ba. Makka, yanda Allah ya sa mata suna, sunanta Bakka. Idan kai ba na kirki ba ne, fat za ta fyaɗa ka waje can, ka fice daga ciki. Saboda haka wannan mutane da suke ganin kamar mu mazauna a nan takari takari, ni kaina da naje, ni kaina takari ne, naje ni da kaina nake, ni ne takari ba. A Kano za ka ji na hira da abokai ya gana. Wannan wanda bai san waɗannan mutane ya suke ba a nan ƙasar, ko kuma baƙin cikinsa shi yasa yake faɗa mai wannan magana. Saboda haka ni in bana nan a nan, in ya zo ya zai ji daɗin zama a nan? Kaga ni ina da gida, ina da wanda zan sauke shi. Ni ban damu da shi bai ta ce min takaru, amma kamata ya yi ya gane cewar mu ajiya ce ta Allah a nan. Saboda irinsa in sun zo, ko shi ɓarawo ne, ko shi ɗan iska ne, ko duk da irin wannan yanayin nasa, zan iya ɗauke shi in saukar da shi a gona, ya ci, ya sha, ya yi duk maganganunsa da zai faɗa ya faɗa. Amma ina gargaɗinsa cewa ya gane mu zaman mu a nan ajiya ce ta Allah, saboda ƴan uwanmu masu zuwa. Wallahi duk ɗan Najeriya da zai zo nan ya ga haɗa kansa da ɗan mazaunin nan, zai samu sauƙi akan abubuwa da yawa. Saboda haka aljins baljins da luka Arabiya kenan, rahama. Naka duk ɓacinsa naka ne, duk kyawunsa naka ne. Saboda haka su waɗannan mutane na gargaɗin ku don Allah don Annabi ku gane, kamar mazaunan Saudi Arabia, kar ku fuskanci cewar wasu mutane ne masu Wani halaye, billahi lazi, tarbiya ce ta Larabawa, sun rabu kuma sun san darajar ɗan adam, musamman ma ɗan uwa shi ɗin wanda zai zo daga gida. Saboda ni in ba na zaune anan, shi in ya zo wahala zai sha. Dole ne mu ko bai da kuɗi ya tafi wani funduk can, hotel kenan, irin manya-manyan hotel ko wani gida. To amma ina nan zai zo ya samu sauƙi gare ni. Ni zan ɗauko shi ma daga ƙasan kashi nan zaunar da shi a gona don ya ji daɗin zama. Duk wani ma ya zauna sai ya zama iri na ma, ai da haka ake samun iri na, sai ya komo ya zama shi ma takarun ne. Amma na gargaɗin ku da Allah ku gane mu ba wai mutane bane masu ƙin yadda da 'yan uwa ba ko kuma masu rena 'yan uwa ba. A'a, dukkan mu wanda muke zaune a nan baƙaƙe, ɗan Najeriya ne, wallahi tallahi duk wulaƙancinsa yana ɗauke a zuciyarsa da san ɗan Najeriya.